Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar Najeriya ga baki ɗaya. Da farko dai ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Magana ce zan yi ɗaya biyu akan Sultan. Kamar ranar da aka kira Aminu J Town aka gaya mishi an kama Sultan, muna tare. Muka yi ta jimami, muka yi ta jimami mai Sultan ya yi. Daga baya ya bidiyo kuma, sannan na ƙara ganin bidiyonsa daga baya ya ƙara bidiyo ya ce akan wani hoto da ya akan na wani shugaban wata ƙasa. To a ƙiƙanin gaskiya ba na following ɗin Sultan, kuma ban taɓa ma ni ganin shi ya shigo min a TikTok ɗina ba. Amma na zo na hau kan page ɗinsa, na ji irin abubuwan da yake yi da maganganun da yake yi akan mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Akwai maganganu da suke da me ake cewa da harshen damo da yawa a ciki. Akwai maganganu wanda suke za a ce kamar yana attacking ɗin gwamnati, wanda gaskiyan magana ba za mu ce akan wannan haɗa hoton da aka yi aka kama Sultan ba. Kowa ya bibiyi pejin Sultan ya ga irin abubuwan da yake yi gaskiya. Wannan magana ta zanga-zanga da ake cewa za a yi akan Sultan ba ita ce mafita ba, kamar yadda na ji mutane da dama sun yi magana akan addu'a ita ce mafita da kuma a nemi hanyoyi da za a nemi alfarma. An Hausawa suna cewa durƙusawa da ba gajiyawa ba ne ba, sannan kuma ba a yi ba a daɗe ba kuma ba a yi sauri ba akan a nemi alfarma akan maganar Sultan, saboda magana ta domin Allah ita gwamnati ba abun wasa ba ce ba. Ba wanda zai ce zai ja da gwamnati ce zai kwana lafiya ko wani abu. Kuma 'yan social media, ina son ku gane wani abu. Akwai mutanen da za su kafa kyamara ba sa tunanin me za su faɗa, sai daga baya idan a biyarin caɓe a zo ana ta wallahi talla. Akwai wani gaye da na manta sunan shi, ɗan Kaduna ne, wanda ma yanzu ake magana zancen ai mutumin na ana tunanin ma ba shi doron ƙasa. Shi ma irin yana zama social media ya faɗi maganganu. To dole sai mun rinka kiyaye harshen mu da lokacin da za mu yi maganganu a social media, musamman ma akan gwamnatin da take ci. Gwamnati da kuke gani nan ikon Allah ce. Kuma ni imani da Allah, wannan abin da ya samu Sultan, in kai masoyin shi ne ba za ka ɗaure mai gindi ko ka ce a'a Sultan ya yi daidai an zalunce shi ko an yi wani abu ba. Gaskiya mu hau page ɗin Sultan mu ga irin abubuwan da yake yi. Mutumin kirki ne kamar yadda aka faɗa, amma wani lokacin yana abu da abu wani a wasu irin maganganu akan mai girma Bola Ahmad Tinubu. Ba wai dan ina APC na fito nake faɗan wannan magana ba. Wallahi idan Sultan ba wani maganganu da suka shafi taɓa gwamnati akan page ɗinsa, wallahi tallahi sai na ce gwamnati ba ta mai adalci ba. Amma yanzu abu ɗaya za a yi zuwa biyu, a yi addu'a, duk wani masoyin shi ya yi addu'a, sannan kuma a bi hanyoyi na neman alfarma wa gwamnati. Kar ka ce za ka yi attacking ɗin gwamnati wai a fito a yi zanga-zanga. Idan zanga-zanga tana sa gwamnati ta yi wani abu, zanga-zangan da aka haɗa na baya daga ƙarshe ba abin da ya janyo mana ma sai dalilin zanga-zangan nan wasu suka mutu, wasu suka rasa rayukansu, wasu suka karye jarinsu har abada, in ba wani ikon Allah ba kasuwancinsu ba zai dawo ba. To ina mai ba mu shawara, maimakon zanga-zanga da kuɗin da zaka haɗa ka tara mutane kai mobilization ɗin zanga-zanga, to ka tara malamai ka ba su sauka Alkur'ani. Ubangiji Allah ya kuɓutar da shi, Allah Ubangiji ya sassauta mishi, Allah ya fito da shi, Allah kuma ya sa wannan abin shine farko shine ƙarshe a rayuwarsa. Shine kawai abin da nake so da mu in ce. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.